To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, wanda kuma a ɓangaren ne muke gayyatar masana kan sha'anin harkar yada labarai da su mana fashin baki akan manyan labaran da suka yi fice a kowace rana. A yau dai muna tare ne da Nasiru Gwangwazo, wanda ɗan jarida ne kuma shine edita na jaridar Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. To Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
To, assalamu alaikum.
To Nasiru, ina ganin kusan manyan labaran da suka yi fice a wannan rana akwai batun wato rundunar 'yan sandan Najeriya kuma reshen jihar Lagos ta sallami kimanin jami'anta guda 10, sannan kuma ta rage ma wasu da dama mukamai sakamakon abin da ta faɗa an same su da aikata laifuffuka masu ƙarfi wanda suka shafi har da kisa da kuma aikata ba daidai ba har suka ki da aiki. Sannan akwai kuma batun yadda shugabannin ƙasashe na Afirka, musamman ma da za mu iya cewa Afirka ma da duniya, da suke ta faman yin nuna alhininsu ga mutuwar shugaban ƙasar tsohon shugaban ƙasar Ghana Jerry Rawlings, wanda suke ta ake faman bayyana shi akan irin kyawawan halayyarsa da kuma irin gudunmuwar da ya ba da wajen jaddada tsarin demokuraɗiyya a ƙasar Ghana da kuma ganin ita kanta demokuraɗiyya ta samu ci gaba a Afirka, da ma da irin rawar da ya taka domin a ga cewa an samu haɗin kai. To ina ganin bari mu fara da abin da ya shafi ita kanta rundunar 'yan sanda da ta ɗauki wannan mataki na sallamar jami'an har guda 10 da kuma wasu 10 da aka dakatar da su, wato da aka yi musu rage musu mukami daga wajen aikin su sakamakon wasu laifuffuka da dama da ita kanta rundunar ta ce sun aikata. Bisa naka tunani, ya kake kallon wannan mataki ko kuma ce wannan irin horo da aka yi wannan jami'an sanda, me ke nuna kenan?
Wato shi yanayin wannan mataki da rundunar 'yan sanda ta ɗauka, za a iya cewa mataki ne wanda kamar wato juyin juya hali ne, domin a baya ba a cika samun fito da abubuwa ƙarara ba na ɗaukar hukunci ko matakai akan jami'an 'yan sanda duk da zarge-zargen da ake yi musu na aikata ba daidai ba. To amma domin yawanci in ka ji irin wannan an ce an kori ɗan sanda daga aiki ko an hukunta shi ko wani abu makamancin wannan, za ka tarar cewa abu ne wanda ya fito duniya ta ji shi yake nema ya zame wa gwamnati ko rundunar 'yan sanda wani abun kunya. To shine sai ka ga ta yi sauri ta fito ta ce to ta nisanta kanta da wannan jami'in, kuma sai a ɗau mataki. Ba wai rundunar 'yan sanda ba, ta rundunar soja haka suke yi. To amma yanzu a ce waɗannan mutanen an zo an bincike su ne, kamar yadda rundunar ta faɗa, an fara bincikar su ne tun daga bara, watan Oktoba na bara 2019 har zuwa watan Oktoba da ya wuce na 2020 ɗin nan. Kaga kuma ba wai wasu kyasa-kyasai ba ne waɗanda za a ce an samu wani tonan silili ko wani abun kunya ya taso wanda 'yan jarida suka ɗauka aka buga aka yi ta yayatawa. Ba wannan ba ne. A kan kanta rundunar ta ga wasu daga cikin jami'anta sun yi ba daidai ba, ta bincike su, ta yi musu shari'a, ta kori wasu, ta rage wasu mukami, wasu aka ba su gwale-gwale.
To misali, idan ana son cewa sha'anin harkar aikin tsaro da inganta, sannan kuma duk wani abin da ya shafi cin zarafi da ake tunanin ana aikatawa, wato a ga an kawar da wannan matsala, kana ganin cewa irin wannan ɗaukar wannan mataki akai-akai shine kaɗai zai tsaftace aikin, ko dai ya kamata a ce ita kanta rundunar tun lokacin da za a dinga ɗaukan jami'ai ma ya kasance ana yawan wani tsari ta za a dinga ɗaukan mutanen da aka san cewa eh lalle waɗanda za su yi aiki ne, kuma waɗanda ba za su zo su wato ba za su sa ita rundunar ta ji kunya ba?
To ni gaskiya na fi kallon abin da faɗi. Wato ba na kallon lamarin a matsayin ita kanta rundunar 'yan sanda kaɗai. Idan kai tsam da ranka ka kalli yadda Najeriya take, daga kan gwamnati zuwa sauran al'umma zuwa ɓangarori daban-daban, za ka ga komai ba daidai yake tafiya ba. Saboda haka idan ka kalli gwamnatin gaba ɗayanta ka ce kai magana akan abin da ya shafi 'yan sanda, to duk matsalar da ka gani in ka je wani ɓangaren ma za ka ga irinta. In ka je kowane ɓangare akwai matsaloli, akwai matsaloli da yawa. Saboda haka gaskiyar magana, gwamnati ta farka ta ɗau matakan da ya kamata, ba sai a ɓangare ɗaya ba, akan komai ma.
Domin abubuwan ba daidai suke tafiya ba gaskiya.
Misali yanzu kusan ce ana cikin wani yanayi ne wanda yake a kowane lokaci al'umma abin da suke son su ga cewa an gyara abubuwa suna tafiya daidai. Kuma ko a wannan karan shi kan shugaban kasan ya nuna cewa za a yi duk mai yiwuwa domin a ga cewa an daɗa tsaftace shi kan aikin, an yi garan bawul ga sha'anin aikin 'yan sanda. Sakamakon yadda kanta gwamnatin ta gano cewa akwai kurakurai din, sannan kuma shi kan babban sifatan 'yan sandan ya ɗan miƙewa wajen ganin cewa an yi abubuwan da suka kamata domin a ga cewa gyare-gyaren da ake so a yi ya kai ga nasara. To bisa naka tunanin, kana ganin wani tsari ne ya kamata a ce ta kan gwamnati ta fi mai da hankali domin a ga cewa gyaran da ake so a yi ya yiwu? Sannan kuma duk lokacin da aka ce an kori wasu ma'aikaci, domin mutane da yawa suna ganin cewa koran ma'aikaci a lokaci guda abu ne wanda yake kuma ba a san abin da hakan za ta iya haifarwa ba, musamman ganin cewa su jami'an tsaro ne kuma sun san yanayin da aikin nan yake, lokaci guda ce a raba su da aikin su, to abin kuma zai iya biyo baya shi ma kanshi abu ne wanda
Kada su zama masu laifi.
Yawwa.
Su je su haɗa kai da marasa laifi ba. Eh, gaskiya akwai wannan, amma dai kamar yadda na gaya maka, wato matsalolin Najeriya suna da yawa. Shi ɓangaren harkar tsaron gaba ɗayansa na aikin ɗan sandan yana da matsala, matsala kuma asalinta yana da alaƙa da yadda ake tafi da gwamnati gaba ɗaya. So abin ya shafi kusan komai. Misali, cin hanci da rashawa. Tun daga lokacin da za a ce an ware kasafin kuɗi an bawa na rundunar kai 'yan sanda, amma sai kaga kasafin kuɗin nan in ka je ka bincika a ƙarshen shekara ba a ɗaukar kuɗin nan a ba su. An ware misali ₦10, an ce wannan shi rundunar 'yan sanda ta Najeriya za ta yi amfani da su ta sai kayan aiki, ta biya albashi, ta biya allowance, ta gyare-gyare, ta ɗi duk abin da ya kamata a yi, ba da horo. To sai ka tarar abin da ake bayarwa watakila da ƙyar ke iya wuce rabin abin da aka tanada. To ya za abubuwa su tabbata? Wannan ma matsala ce. So in ka kalli abin ta fuskar su kansu cikin rundunar 'yan sandan, sai kaga akwai abin da su ba a yi musu ba, wanda kuma inda an yi su watakila za a fi kallon abin a matsayin to wannan laifin ku ne ko kuma ba laifin ku ba ne. Ka fahimce ni? Saboda haka gwamnati ta ba da duk abin da ya kamata, to sannan sai a zargi 'yan sanda kai tsaye da cewa ba su daidai ba ko kuma in sun yi daidai a yaba musu.
Tunda misali kila idan albashin da ake ba su abu ne wanda yake an san cewa ba inda zai kai su, kuma duk wasu haƙoƙi da ya shafi ɗan allowance da ya kamata a ce ba sa samu kamar hakan, kaga ba lallai ba ne a ce suna ana samun irin abin da ake so.
Allowance. In an ce za a sai kayan aiki, sai kaga ba a iya sowa ba. Me dalili? Ba a sakan musu kuɗi ba. In an ce za a horar da jami'an tsaro, za a ɗauki nauyinsu su je ƙasashen duniya su koyo wasu dabarun aiki, domin yanzu duniya ta yi nisa. Irin wannan abin da zaka gani ko wajen tuhumar mai laifi sai an masa azaba ko wani a makamancin wannan, da yawa an yi nisa a irin wannan, an wuce shi ma. Harkoki da suka shafi kwamfuta da digital world da ake faɗa suna iya sa a gane me gaske abin da yake faruwa, amma ba mu da wannan technology. Me kuma zai kawo shi? Kuɗi. Sai an sa kuɗi an samar da technology.
Sannan za ka ga wannan nasara.
To ba a ɓangaren 'yan sanda ba, duk in ka je ɓangaren ilimi, ka je ɓangaren lafiya, ka je ɓangarori da yawa, za ka tarar da akwai waɗannan matsalolin.
To Allah sauƙi. To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi da alhinin mu da kusance wasu tsoffin shugabanni na Afirka har ma da sauran ƙasashe na duniya suke nunawa sakamakon mutuwar tsohon shugaban ƙasar Ghana Jerry Rawlings, wanda yake da yawa za ga su kan tsoffin shugabanni na Najeriya, na ga wato Ibrahim Badamasi Babangida da kuma har tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo wanda ke shi ma tsohon shugaban ƙasa ne, Sa shi kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Jonathan, dukansu kusan irin kalamai suka dinga yi mai kyau akan shi wannan tsohon shugaban ƙasar na Ghana, musamman irin yadda suke bayyana a matsayin mutum wanda ya jajirce domin ganin cewa an daɗa inganta tsarin demokuraɗiyya a ƙasar Ghana da kuma ci gaban demokuraɗiyyar mu a nahiyar Afirka, akan kuma da irin rawar da kuma mutum ne wanda suka ce jajirtacce ne, kuma sannan mutum ne wanda yake ya bayar da gudunmawa wajen ci gaban ma nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Jonathan.
Da haka nan za mu so mu ji ɗan takaitaccen wato tsokaci akan wane ne ma shi tsohon shugaban ƙasar nan na Ghana, shi Jerry Rawlings ɗin.
Wato shi abin da na fuskanta da Jerry Rawlings, wato wani mutum ne wanda irinsa a Afirka kaɗan ne.
Dan za a iya cewa idan ka ɗauke Mandela, marigayi tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, to kamar Afirka ba ta da wani ɗa kamar sa wanda za a ce tsohon shugaban ƙasa ne. Tabbas akwai manya da aka yi waɗanda suke nagari har a Ghana ma, kamar Nkrumah haka da sauransu. Tsofaffin shugabanni ne wanda sun taka rawa sosai. Amma ana maganar Mandela, to shine za ka iya kawo irin su Jerry Rawlings. Domin Jerry Rawlings, kusan mu a nan Afirka ba a saba samun abin da ake ce transition na gwamnan ba sai a kansa. Kai mulki, doka ta ce in kai mulki tenuwa ɗaya, kai mulki tenuwa biyu, ka sauka ka ba wa wani, shi ma ya takara ya mulki ya gama. A haka a haka har abin ya ɗore, sai ka ji an ce an yi shekara 100 a ƙasashe ana mulkin dimokuraɗiyya. Me ya jawo? Saboda suna tsayawa akan doka. To Jerry Rawlings abin da ya gane kenan, ya kafa dimokuraɗiyya. Wannan jamhuriyar da ya kafa, shi ya fara bin doka, ya ƙoƙari ya tenuwa biyu kawai, bai nemi ta zarce ba. Kuma da aka tashi zaɓen, sai 'yan opposition sai suka ci zaɓe, ya ɗauka ya ba su.
Wani ke ba kasafai aka saba gani
A Afirka ba a yin irin waɗannan abubuwa.
Ba a yin abun a cikin
Kamar Mandela ne da ya tenuwa ɗaya, zangon mulki ɗaya, sai kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya kuma tsaya takara, ya ce ba zai tsaya ba. Ya shekara 4 ya gama, ya sauka ya ba wani. To kaga wannan wata rawa ce da take nuna cewa wannan mutumin ba idansa bai rufe akan maganar mulki ba. To Jerry Rawlings ya ta fafutuka ya ƙwace sau biyu yana yin juyin mulki. Ya yi yunkurin juyin mulki na farko a 79, bai nasara ba, aka kama shi, aka kai shi kurkuku, aka yanke masa hukuncin kisa. Ya gudu daga cikin kurkukun, ya haɗa baki da wasu ma'aikata ya gudu ya ɓalle. Sannan ya je kuma shirya wani juyin mulkin, ya kifar da gwamnatin. A cikin 'yan watanni, wata 4, ya yi ƙoƙari ya dawo da mulkin farar hula. Tun a wancan lokacin fa, a 79 ya yi juyin mulki, yana soja yana kai, ya sauka ya ba farar hula, saboda shi ba mulkin ba ne a gabansa. Farar hulan nan ta fara cikin shekara 2 bore yawa, saboda wanda aka bawa bai yi abin da ya kamata ba. Hankali ya tashi a ƙasar, ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, matsaloli suka dabaibaye. Jerry Rawlings ya kuma dawowa a 1981, ya sake yin juyin mulki don ya biya wa 'yan ƙasarsa buƙata. Ya karɓi mulkin, a haka aka ci gaba da tafiya, ya kafa gwamnatin juyin juya hali ta soja. Aka yi ta gyare-gyare a ƙasa, duk wanda ya laifi aka kamo shi aka yi masa hukunci. Akwai waɗanda da yawa an kashe su. In ta kama hukuncinka na kisa ne, amma a ƙasar. Har aka zo aka ce to shikenan, yanzu a koma mulkin farar hula. Ya tsaya takara ta farar hula ya ci, ya kuma tsayawa ya ci. Da aka zo za a sake, wanda a Afirka yawanci za ka ga mutum zai ta mulki ne har abada, bai kuma tsayawa ba. Ya tsaye da ɗan takara a jam'iyyarsa, ɗan takarar ya faɗi, ya ɗauka ya bawa opponent ɗinsa. Kuma kakkamanta wanda ya bawa fa mutum ne wanda suka samu saɓani da yawa da shi, saboda ya taɓe masa mataimakin shugaban ƙasa. Suka yi faɗa, suka rabu baran-bara, ya je kafa jam'iyya, ya tsaya takara, kuma ya zo da ya ci zaɓe, Jerry Rawlings ya ɗauka ya bashi. Jerry Rawlings ya yadda a ci gaba da bin tsarin demokuraɗiyya, ya ci gaba da zama jagoran jam'iyyarsa. Wancan suka yi zango na ɗaya, suka yi zango na biyu, ana tsaye da ɗan takarar da Jerry Rawlings yake so. Ba a yi juyin mulki ba, ba a yi komai ba. Da ya gama shekarar zango biyunsa, wancan ɗan takarar Jerry Rawlings ɗin ya zo ya ci zaɓe shi ma. So ya kafa musu demokuraɗiyya ta ɗore, ta yi nasara. Wannan kaɗai in ka kalla za ka ce Jerry Rawlings ai abin kallo ne.
Za ka ga ko lokacin da aka zo yin zaɓe a nan Najeriya, yana cikin waɗanda aka kirawo suka zo suka sa ido, suka sa albarka da sauransu.
Suka ba da shawarwari.
Suka ba da shawarwari.
To anan kana ganin wani irin darasi ya kamata a ce su kansu shugabannin Afirka musamman sun ɗauka daga yanayin irin tarihin rayuwarsa da kuma irin wato gwagwarmaya da kuma irin ƙoƙarin da yi?
Kawai ka dage akan gaskiya, ka dage akan neman duk gwagwarmayar ka ta zama kawai akan gaskiya kake yin ta, ba wai buƙatar ka ce ta kan kanka ba. Yawanci wannan yana ba mutum, ko da za ka sha wahala, yana baka kima da daraja da martaba irin wacce su J.K. Rowling ɗin suka samu, ba tare da sai ka yi rashin gaskiya, sai ka ce, sai ka zarce, sai ka yi abubuwa, ka yi makuɗin zaɓe ba da sauransu. In ka tsaya akan abin da ya kamata, duk nasarar da kake so za ka samu.
Allah ya taimaka.
Amin.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na sharshin jaridu na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku cewa edita ne na jaridar Leadership a Yau, wacce ake take fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To, assalamu alaikum.
To yanzu bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda ɓangaren ne za mu haɗa ku da gogon 'yan jarida da suka mana muhimmin al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.